Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sira Ahmad kake na ku fata alkhairi. Yan uwa, yau bidiyon da na kawo mana wata hanya da aka iya ɗauko kowane kalar bidiyo daga TikTok zuwa wayarka ta iPhone ko ta Android ɗin, sannan ba tare ka mallaki application ba. So dama za ga mutane suna so su yi amfani da wani bidiyo a TikTok, to amma akwai abubuwa kala biyu da yake sawa ba sa yin downloading ko kuma su yi amfani da wannan bidiyon. Abu na farko shine duka wani bidiyo da suka yi saving, za ga wannan bidiyon ya zo da sunan wanda ya ɗora wannan bidiyon. Sannan kuma a TikTok ɗin akwai mutum yadda zai idan ya ɗora bidiyo zai blocking ɗin, babu wanda ya sai download wannan bidiyon. To kuma kai a wannan lokacin za ka kana sha wannan bidiyon kai amfani da shi a cikin wayarka. Bayan nan, waɗanda suke amfani da waya iPhone, za ga babu wani application ko kuma wani website da zai baka dama ka sauke wani bidiyo zuwa wayarka. To na kawo mana hanya mafi sauƙi da aka amfani da ita ba tare da application ko website ba, wanda aka sauke kowane kalar bidiyo da TikTok. Bayan nan kuma wannan bidiyon bai zo da suna wanda ya ɗora bidiyon ba, sannan ko da ce wanda ya ɗora bidiyon ya yi blocking ɗin hanyar da za a yi download ɗin bidiyon, kai ya download wannan bidiyon ta wannan hanyar da nuna mana. Saboda haka ku bi bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. A gaba ne na faɗa muku ba za mu yi amfani da wani application ko website ba, za mu yi amfani da Telegram ne. Mafi yawanci amfani da Telegram shi ma chatting ne kamar WhatsApp. In baka da shi, sai ka je Play Store idan Android gare ka, sai ka yi download Telegram, ka sa number wayar ka, sannan ka buɗe wannan chatting din, sannan sai ka amfani da hanyar da nuna. Don kuma iPhone gare ka, sai ka je App Store, sai ma ne ka download Telegram, ka sa number wayar ka buɗe shi. To bayan ka buɗe Telegram ɗin, sai ka nemo Telegram ɗin, sai ka shiga. Bayan ka shiga Telegram ɗin, za ka yi searching ɗin wani bot mai suna HK TikTok video downloader nan. Bayan kai searching ɗinsa, wannan shine, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, zai noma nan. To wannan bot ɗin ko wance wannan chatting ɗin shine zai baka dama ka sauke kowane kalar bidiyo daga TikTok zuwa wayarka. Wanda aka yi shine, bayan ka buɗe haka, a ƙasa za ka rubuta menu, to sai ka taɓa wannan menu ɗin haka. Bayan ka taɓa menu, za ga noma abubuwa kala huɗu: za ga language, za ga check bot alive, za ga setting, za ga help. Anan sai ka taɓa help ɗin na ƙarshe kenan, sai ka taɓa haka. Ka taɓa, zai noma nan. Bayan ya nuno ma, za ga ya faɗi sunanka na ma welcome, sannan yana faɗa ma abin da zai yi. Bayan nan ƙasa za ga bot channel, dole sai ka taɓa wannan bot channel ɗin, sai ka jira shi zai buɗe haka. Bayan ya buɗe haka, sai ka taɓa join ɗin nan. Kana taɓa, za ga ya nuno ma haka. Bayan sai ka koma baya cikin wannan channel ɗin, ko in ce wannan bot ɗin, bayan ka yi join ɗin wancan abin kenan. Abin da aka yi, bayan ya nuno ma haka kuma ka yi join ɗin, sai ka je ka ɗauko link ɗin wannan bidiyon da yake so ka download ɗinsa a cikin wayarka, sai ka buɗe TikTok haka.
In ka ce
Bayan ka buɗe TikTok, sai ka nemo bidiyon da yake so ka yi download, misali wannan bidiyon.
Wannan application ɗin zai ba dama kai chatting tsakanin kai da matarka ko budurwa.
Bayan ka buɗe bidiyon kamar haka, a nan za ga wata alamar share, sai ka taɓa. Bayan nan za ga copy link. Bayan nan sai ka kwafi wannan link ɗin wannan bidiyon. Bayan nan za ga link copy ɗin nan. Bayan nuno ma, sai ka koma cikin wannan bot ɗin. Bayan ka koma cikin bot ɗin, sai ka paste ɗin wannan link ɗin da kwafo da TikTok ɗin. Bayan nan sai ka tura wannan bot ɗin ko chatting ɗin. Bayan ka tura, idan ya nuno ma haka, za ka subscribe this channel ɗin nan. Bayan nan sai ka ƙara taɓawa. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa join ɗin nan. Bayan ka taɓa join, sai ka koma baya cikin wannan channel ɗin, ko in ce wannan bot ɗin. Bayan ka yi subscribe this channel ɗin nan, ka yi join kenan, sai ƙara tura wannan link ɗin wanda muka kwafo, sai ka tura haka. Bayan ka tura, zaka yana processing, to sai ka ɗan jira zai processing akan zaka yi download wannan bidiyon. Bayan nan sai ka taɓa wajen alamar download na a sama, zaka wata alamar download, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, zaka yana wannan bidiyon yana downloading. Yana gama, shikenan, zaka kai download.
Wannan application ɗin zai ba dama.
Idan iPhone gare ka, wannan bidiyon bai sauka akan wayar ka ba, sai ka buɗe bidiyon kamar haka.
Wannan application ɗin zai ba dama kai.
Bayan ka buɗe bidiyon kamar haka, a ƙasa za ga wata alamar share, ko in ce wata kibiya haka ta alamar share, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga save video ɗin nan. Bayan sai ka taɓa haka. Kana taɓa shi kenan, ka riga kai save wannan bidiyon. Idan ka je cikin photos ɗinka, za ga wannan bidiyon da kai save wanda kuke gani, sannan babu
Application ɗin zai ba dama kai chatting tsakanin kai da
ka sauke kowane kalar bidiyo daga TikTok ba tare da watermark ba, sannan ko da a ce kana amfani da iPhone ko kuma Android. Sannan kuma abu na biyu shine aka yi searching ɗin KK TechTube. Bayan ka searching ɗin KK TechTube, shine zai buɗe ma, za ka channel ɗin mu ce ta KK TechTube. Dukkan wani application da dukkan waɗansu darussuka da ba a ɗora a TikTok ko a YouTube ko a Facebook muna koyawa ana, saboda shi Telegram ya bada hanyoyi kala daban-daban da zaka ɗora ko menene ba tare da doka ba. Sannan ko da ce na kai join wannan channel ɗin, za ga waɗansu abubuwa da muka ɗora tun daga shekarar da muka buɗe wannan channel ɗin. Ya kamata a ce ku join ɗin KK TechTube saboda samun karuwa da dukkan waɗansu abubuwa da muke posting a ciki. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.